Suna ma Bello Yabo da ire-iren sa ido, suna sukar shugabanni, suna rena su, suna zuga mutane a kan su, zai iya jefa ƙasar da cikin rudani. Ɗan uwan musulmi, Allah mai girma da hukka a cikin Alƙur'ani mai girma, a cikin surori daban-daban ya yi bayanin mulki da masu mulki. Suratul Baqara, Ali Imran, Suratul Kahfi, Suratul Naml da dai sauran surorin Alƙur'ani, za ka ga Allah na magana kan mulki da masu mulki. Wanda wannan yana nuni zuwa ga cewa mulki abu ne mai girma. Addinin musulunci ya mutunta mulki, ya mutunta masu mulki. Yasa wasiyar ƙarshe da manzon Allah yayi sai ya kan mulki da tsoron Allah. A cikin hadisi da kowannen mai haddace shi ya san shi, hadisin Irbad ibn Sariya, Allah ya kara masa. Yayi wa'azi, sahabbai sun yi kuka, kace ya Rasulullahi, wannan wa'azin ban kwana ne, yi muna wasiya. Yace na muku wasiya cikin tsoron Allah da biyayya da shugabanci. Shugaba biyu da yake ku bi shi, ku bi shi cikin da'a ga Allah da da'a ga manzon Allah. Ko ya saba Allah ya saba manzon Allah, in kuna iya ku je ku same shi ku mishi nasiha a koyi, in ba ku iyawa ku koyi abun, ku ci abun a cikin ruwan. Shi sa Imam Bukhari a cikin kitabul al-Fitan da kitabul al-Ahkam, Imam Bukhari ya kawo hadisai masu dama da suke bayani akan yawa shugabanni biyayya. Haka Imam Muslim a cikin kitabul Imara. Haka ayyukan da muka yi, Allah ya ce ya kuma su imani ku yi biyayya ga shugabanni, ku yi biyayya ga Allah da manzon Allah, ku yi biyayya ga Allah, ku yi biyayya ga manzon Allah, ku yi biyayya ga shugabanni. Ibn Jarir kuma ya ce malamai sun ce shugabanni malamai ake nufi, wasu sun ce shugabanni ake nufi, wasu kuma sun ce da malaman da shugabanni duk su Allah yake nufi da ulul amri ne. Amma Ibn Jarir ya ce abin da a daidai shine shugabanni Allah ke nufi da aya. Kaga aya cikin Qur'ani su kutu Allah ya ce a ji shugabanni a masa ba. Haka in ga zo cikin hadisai kamar na faɗi, in ga zo cikin littafin aqidar Ahlus sunna cike suke ya ce mu Ahlus sunna muna da'a da biyayya ga shugabanci ga shugabanni. Mu Ahlus sunna ba mu fito na fito. Shi zan taba ga muku a nan, ko ni ku taba jin wata rana yayi magana kan shugabanni akan mimbari na yi suka, kuskure na yi. Balle duk wani mutum da ko ina yake a cikin ƙasar nan ko da ƙasar nan, duk wanda zai hau kan mimbari ko ya ɗauki lasifika ko ya tara mutane shi shugaba kaza, shugaba kaza, shugaba kaza da yi kaza ba, shugaba kaza ba adili ba ne, wannan ya kauce ma umarnin Allah, ya kuma kauce ma aqida Ahlus sunna, ya bar umarnin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Hadisai daban-daban sun yi umarni da da'a da biyayya da shugabanci, saboda wannan ne duniya take gyaruwa, da kuma wannan ne duniya take inganta, al'umma su daidaitu, kasance masu bin doka da oda, al'amura su tafi a kare jina na mutane da dukiyoyinsu da mutuncinsu da addininsu. Amma matuƙa aka ce ba shugabanci, komai ya ɓaci. Matuƙa aka ce kuma shugabanci bai da kima, bai da daraja, komai kuma ya ɓaci. Yasa Shehu Usman Taymiyya ya ce malamai sun ce a shekarar 60 da shugaba azzalumi ya yi alkhairi akan ai kwana guda ba shugabanci. Da abin da za a yi na barna da ta'addanci Allah kada sai ya kace shi. Daga shugabanci ɗaukaka ce, daraja ce, kadari ne, falala ce, mutuntawa ce, zaman lafiya ne, bunƙasa arziki ne, samar da ilimi ne da tsaro da duk abin da rayuwa ta inganta sai da shi. Haka addinin musulunci mutunta shugabanci. Kuma ku dube da sabon annabi ke mutunta manzon Allah. Majina wanda manzon ya kamo in ya tofar ba ta faɗuwa ƙasa, sai su haɗa kan cikin hannu wani tana faɗuwa ya shafe tafin ya goge jikin sa. Ba a taɓa samun tsageranci da shugaba ba. Sai wata rana da manzon Allah ya fito yana raba wani zinari ga mutane. Ta kama wani shaƙi ana ce mashi Zulkhuwaisira. Ya zai ce manzo Allah baka yi adalci ba. Manzo Allah ya ka ko tabi kai hasara. In bai yi adalci ba zai yi adalci. Wannan shine farkon wanda aka samu ya fara inkari ga shugabanni da harshen. Annabi ya faɗi bakar magana kan shi, ya faɗi bakar zuriyar shi, ya faɗi bakin aikin su, ya kuma faɗi bakar makoman su, ya yi da su. Bayan haka sai abin da ya zo ya faru zamanin Umar ibn Khattab radiyallahu anhu, aka samu wani mutum ana kiran shi Sabir ibn Isim, shi kuma zo yana ta'addanci, Umar ya hora shi, yana zuwa da bakin abubuwa wanda sarkin musulmi Amirul Mu'minin Umar ibn Khattab ya saba ba kan su yake ba, musulmi ba kan su yake ba, yana fitar Qur'ani da ra'ayinsa, yana mulki da khalifancin Umar karan tsaye. Umar ya kira shi ya zame shi sai da fata jikin shi ta tashi, haka ya dinga yi mashi duk lokacin da ya warke sai ya kawo shi kuma ya zame shi har sai da shi hankalin sai ya dawo ba biyayya da shugabanci. Ku dubi Usman bin Affan, Allah ya kara masa yadda. Yadda ka san manzo Allah ya dan dangi ne, ba wata kabila ba ce annabi na da alaka da ita. Haka Usman bin Affan yake, shi ma dan dangi ne. Ya zama khalifar manzon Allah sai ya raka wannan sarkin gari kaza, ya raka wannan sarkin gari kaza, sai aka ce dan uwa ne yake nada. Shi kuma duk kabila ba wata kabila cikin kabilun Larabawa ba sai na dangantaka da su. Kamar da annabi ba wata kabila cikin Larabawa ba sai na dangantaka. Haka su ne suka fara suka, dan uwansa yake ba mulki, dan uwansa yake kaza, bai adalci, bai kaza. Daga nan abin da zai faru har aka haura gidan Usman bin Affan aka kashe shi. Sanadiyar maganar satar baki. Irin wannan da Bello ya muke yi, ya soki sarkin musulmi, ya daina sarautar sarkin musulmi, ya soki Bafarawa, ya soki Alu, ya soki Tambuwal, ya soki wane ne, ya dawo da jihar Zamfara, ya tsallaka ta, ya tsallaka ta. Shugabannin ƙasar nan ba su da daraja, ba su da kima. Yana da harshe kazamin harshe, yana maganganu masu kazanta, masu wari, masu ɗoyi, marasa daɗi, wanda jahilci da wauta da rashin sanin manhajin Ahlus sunna ya haifar mishi. Har wani malami ana ce masa Abdullahi ibn Ukaym. Abdullahi ibn Ukaym tabi'i ne cikin manyan tabi'ai. Wata rana ya zauna yana nadama, yana cewa na rantse da Allah daga yau ban sake sa hannu wajen kashe wani shugaba, Bayan Usman bin Affan. Sun da suka yi mamaki, suna ga su mana da kai aka Usman bin Affan. Sai ce su kashi da nika yi, ina tunzura mutane akan shi, na ɗauke shi ina da hannu cikin wanda suka kashe shi. Haka Ibn Sa'ad a cikin Tabaqat ya rawaito wannan magana. Kaga suka ta shugaba in ta haifar da fitina da tashin hankali da zanga-zanga a ƙasa, wanda ya kuka shine farko bai laifi. To kai an Boko Haram ba, Muhammad Yusuf wanda ya fara shi kenan, suka gwamnati, suka tsarin gwamnati, kafirtar da gwamnati, sannu a hankali sai ga sun ɗauki makami suna fitar na da gwamnati. Har yau ba a ƙara fitar ɗan Boko Haram ba. Haka Bello ya da aka bashi yana irin waɗannan maganganu masu ƙazanta na reni da cin mutunci da cin zarafi ga shugabanni, zai haifar da abin da Muhammad Yusuf ya haifar a Najeriya. Ɗan uwa musulmi, manzon Allah yake shugaba inuwar Allah ce a cikin ƙasa. Duk wanda ya karrama shi ya mutunta shi, Allah zai karrama shi da mutunta shi. Duk wanda ya wulaƙanta shugaba, Allah zai wulaƙanta shi. Manzo Allah ya faɗi wannan. Manzo Allah kuma yake idan kana kaga abin da ba daidai ba ga shugabanka, ka kama hannunsa ka je ka masa nasiha. In ya karɓa abin ne ma ya samu, in bai karɓa ba ka isar da ka fitar da wanda ke kanka. Bello ya ga inda ne ganin sarki musulmi za a bashi dama. In zai nemi ganin, zai nemi ganin duk gwamnatin da jihar Sokoto har zuwa yanzu Tambuwal za a bashi dama. Amma kawai dan neman shuhura, da nuna mutane shi bai da tsoro, da nuna mutane shi Bello ya shi babban mutum ne, shi Bello ya bayyana da jama'a, nuna mutane wannan ya yake abin da yake. Akwai kuma malamai da dama a ƙasar nan da suka ta irin wannan ɗabi'a da suka mutane akan gwamnati da gwamnatota, wasu ma kan shugabannin ƙasa, kan shugaban ƙasa, wasu kan gwamnonin, wasu kan gwamnonin ma arewa, wanda a cikin wannan nan mun ta bayani akan irin wannan ɗaiɗaikun malamai, mu lokaci zai yi wanda za mu ci gaba da ambaton sunayen su insha Allah, domin inkari da kuma kare ƙasar nan daga tashin hankali da fitintinu da irin waɗannan maganganu na waɗannan mutane za su iya haifarwa. Ya kuma musulmi, a tarihin musulunci bayan Usman bin Affan an samu suka da harshe. Wannan suka da harshe da reni da suka taimaki ta haifar da zanga-zanga har aka kashe shi. Haka ba aka yi Ali bin Abi Talib. Daga maganar fatar baki aka zuwa kashe Ali bin Abi Talib. Sannan kashe Ali bin Abi Talib ya haifar da bayyana ɗan bid'a daban-daban. Khawarijawa suka bayyana, ɗan Shi'a suka bayyana, sanadiyar an shugaba. Dan ka san cewa suka shugaba yana iya haifar da bala'in zai tada ƙasa gaba ɗaya, zai iya haifar da fitina da tabarbarewar ƙasa da tarwatsewar tsaro da kuma zaman lafiya da ci gaban arzikin al'umma. Ta kama daidai ba, shi ka muke ta kira kullum akan tafarkin Ahlus sunna, akan umarnin Allah, akan umarnin manzon Allah, cewa ayi da'a, ayi biyayya da shugabanci. Kuma kuskuren da ke sa ake ma shugabanci ne ake suka su, ake zuga mutane akan su, wai tunanin cewa ai ba su ne shugabannin farko ba. Irin wannan bakar magana mai doyi mai wari ta fito a bakin wasu Ahlus sunna. Kajo ya ce a gwamnati, wannan gwamnati irin gwamnatin manzon Allah ce, irin gwamnatin halifofin manzon Allah ce, gwamnatin musulunci ce, shari'a musulunci suke yi. Ta haka irin wannan shugabanni ba su ake nufi ba. Kuma wallahi tallahi wannan magana ƙarya ce. Ɗan ikhwan Muslim Brothers su da suka conflict din mutane suka samu wannan bakar aqida. Ba wani malamin sunna da ya taba cewa shugabannin da babu shari'a da musulunci kar a biyu. Sannan ku bi tarihin magabata. Jibi Imam Ahmad bin Hanbal yadda ya ta haƙuri, jibi daular Umawiyya da daular Abbasiyya, irin shugabannin da ake azzalumai da adilai a ciki, mutane sun yi musu biyayya sun bi su. Jibi Shaykhul Islam Ibn Taymiyyah lokacin sa ɗan bid'a ne ke mulki, to kuma gallaka masa, so ibn Allah, so ibn sifofin Allah suka ke da Allah, kuma ba ran da Shaykhul Islam Taymiyyah ya masa zanga zanga. Da wannan gida mala bakar kuru babban misali, ku dubi da malam kuru yayi tare da Sardauna. Sardauna bai da laifi ne, Sardauna ba adili ba ne, Sardauna ma'asumi ne, duk da adalcin Sardauna, duk da rikon musuluncin Sardauna, duk da taimakon sunna da faɗa da bid'a da Sardauna yayi, da faɗa da yan ɗabi'u da Sardauna yayi, duk annabi kurakurai. Amma dubi hulɗar Malam Abubakar Gumi da shi. Sauran saraku, sauran shugabannin ƙasa na soja da na farar hula da aka yi, kalle da Malam Abubakar Gumi yayi, amma Malam Abubakar Gumi ya kare da duniya lami lafiya, ya bar Ahlus sunna akan mutunta shugabanci da shugabanni. Amma da da'awar ƴan ikhwan ta shigo cikin Ahlus sunna, shi da zafa suka barka shi da malami bajimin malami wanda bai da tsoro, malami da bai da kwaɗayi, malami mai faɗin gaskiya, shine wanda zai zo ci mutuncin shugabanni. Sannan ku dubi nan baya baya abin da ya faru a ƙasar Larabawa, nan Tunisia da ƙasar Algeria da ƙasar Morocco, ku dubi abin da suka faru. Duk aka yi shugabanni da suka mutane a kansu. Nan da kuma suka tashi aka fara hayaniya, aka tura shugabanni. Ƙarshe yanzu me ke faruwa a nan Libya, Egypt, ƙasar Yaman, ƙasar Syria, duk ku dubi abin da ya faru. Irin abin da Bello ya yabo yake yi yau shi yake suka mutane wallahi. Nan baya baya ku dubi abin da ya faru a Sudan, aka hambarar da shugaba, har yanzu da ba su zaune lafiya. Da haka nake zura mu Bello ya bo ido, yana irin wa'annan maganganu masu kasanta, yana sakin baki mai wauta, baki mai cire jahilci, yana yayin shugabanci da shugabanni, ba wanda bai taba ba. Sarki musulmi a zuwa ce dan giya ne, sarki musulmi ya ce a ɗauki azumi ko a ce ba a ɗauka, sarki musulmi a tuhume shi da ayyukan barna. Gwamnatin zamana mai Bello ya bai faɗa kanta ba, gwamnatin Alu ya bai faɗa kanta ba. Sannan wannan gwamna tun kafin ya hauce suka kai har ya hau, kuma duk gwamnonin sun mutu sun karrama shi, yana kuma dama wanda magana ce in an kuskure a same su sai mai same su. Yanzu da yake magana akan gwamnan El Rufai, shi da kai ne yake cewa abokin sa ne, duk na san mutum yana cike baki, ya san me na san shi, ya san me yake faɗi, yana cike baki har ƙarya ma zai yi. Kuma su da ya magana yayi aka yaɗa ta, muka haɗu muka yi magana cewa za ba barazana, haka ake addini.
Sannan tenuwa ta farko ta El Rufai sai da ya kuma shi kujerun Makka kujera uku. To mutumin da yake son addini, yake son malamai, ya turo maka. Sannan El Rufai yana da marena. El Rufai mutum ne mai son a bi doka da oda, mutum ne mai son bin tsari. Tun lokacin da yake ministan Abuja an ga irin ayyukan da ya na adalci, duk ginin da aka yi bakan doka ba ya sa rusa shi. Ya zo Kaduna kuma ya ci gaba da irin ayyuka. To mutanen ba su son tsari, ba su son shugabanci, ba su son da'a da biya da shugaba, ba su ko shugaban da ke cewa a bi doka. Su mutane kawai suka so a fa kowa ya abin da ya ga dama. Dan haka ina kira ga shugabanni irin Bello Yabo, wallahi bai kamata a bashi yana ci gaba da cin mutuncin shugabanci da shugabanni ba. In ba hankali ba, irin abin da Muhammad Yusuf dinga ya hasannu a hankali, yana rena shugabanni, yana rena gwamnati, yana kafirta gwamnati, aka yi shiru har yayi ƙarfi, dan ya bana ya zama haka. Yara ne mafi suke zaune wajen shi, yara ne suke zaune wajen shi. Kuma kwanakin nan bayan sallar nan Allah ya gwada mai muhimmancin shugabanci cikin jawaban da yake yi na cewa an kama shi, ɗan Rufai ya kama shi, an kashe Kaduna. Allah ya gwada mishi muhimmancin shugabanci. Yana cikin magana yara suna kaya, yara suna ta kuwa, yana ta jama'a yi shiru, jama'a saurara, a saurara, a saurara. Sai Allahu akbar, sai ka san muhimmancin shugabanci. Ga shi kana neman a maka da'a. Yara suna kuwa, suna hayaniya, suna hargowa, ya maimaita a saurara, a saurara, haba a saurara. Ya yi wanda ya kai so biyar. Ita shi kaga muhimmancin shugabanci. A cikin kana so a maka da'a, ka ce a yi shiru, a yi shiru, sai kuma dan me za ka musu shugabanni biyayya? Dan za ka musu shugabanni biyayya. Na kira shi bayan wannan jawabin da ya yi, ya sake maimaita man duk abin da ya faɗi, da wanda ba bai faɗi ba a bayyane ya gaya mani. Ya ce wallahi Malam Bello, wannan abu da kai ba daidai ba. Karshe da zagi muka yi, zagi na dinga yi, makwaɗacin banza, mai bin gwamnati, makwaɗaci wane ne yake cewa ka zagi sarkin musulmi ne, ka zagi mai kwano mai kai, ka zagi gwamnona nan Yariman Bakura, ya ci zagi Yariman Bakura, ya ci maganganu na fatan ga Yariman Bakura. Ka ko san ko mutum Yariman Bakura ya san Yariman Bakura da yake addinin Allah. Ya dawo gwamnonin mu ba wanda bai taɓa in ba wannan sabon gwamna ba. Ya tsallaka Kano ya ta suka Kwankwaso. To wallahi ɗan uwa ku sani ba akida Ahlus sunna ba ce. Kuma kullum zuga mutane, zuga mutane da kasan farfaganda ce ta kasuwanci. Idan aka liƙa signboard ana kallon wani abu, yau ka wuce da signboard ɗin kana sai ka ji ya ba abin da aka rubuta ko abin da ko hoton da aka nuna ya bata maka rai. In dai signboard ɗin nan kullum kana kallon shi sai ka koma ba ka kallon shi. To haka abin da Bello ya fice yi na suka shugabanni ga dai sarautar musulunci, sarautar musulunci mai tushe mai asali, daular Usmaniya, yadda yake zagin sarkin musulmi da ɓata sarkin musulmi. Sai ka taɓa jin malanta da zagi? Ka taɓa jin wa'azi da zagi? Ka taɓa jin wa'azi da barazana da reni? Nake Bello Yabo, ka san kai ba malami ba ne, na san ka sani kai dan boko ne, ko abin da gwada kai ba malami ba ne, karan ba inda kake kana da tafsiri, duk wanda ke tafsiri ka san ba tafsirin malamai ba ne. Kai koyo kai ba wani malami kawai tafsiri a wajen shi. Ka karanta da Sahih Muslim, wa ya karanta da kai Sahih Muslim? A wannan malami wajen wani malami kan Sahih Muslim? Ka karanta da tafsiri wa ya karanta maka? Wa ya koyi da kai? Amma yana alfahari wai shi ko wajen shugaban kasa ya je, ko Bukhari ya je wajen Bukhari, sai Bukhari ya ce masa akar maka Allah. Sai Bukhari bai san ka ba ne, bai san kai ba akar maka Allah ba ne, bai san kai ba malami ba ne. Kuma ya ci alfahari lauyoyin ƙungiyar lauyoyin musulmi reshen jihar Kaduna sun taimake shi, Pantami ya rikice da an kama shi, Dr. Ahmad Gumi ya kira shi, sai Dr. Ahmad Gumi za ba ake faranka ne, hanya ku iri guda ce, sun banda wasu matsaloli, amma hanyar ku suka shugabanci da shugabanni da kai da Dr. Ahmad Gumi ko ku dai ko ku dai dan ji wani dan mai jirgi ɗaya ɗauko ku. Idan uwa bai kamata a yi shiru ba. Bello ya ba al'amarin shi ya kai koli, dan haka nake kira da shugabanni su ɗauki mataki biyu akan Bello Yabo da ire-iren shi da suke da'awa suna suka shugabanni a bayyane, su ɗauki mataki akan su. Mataki na farko, a hana su yin wa'azi, a ba su gidajen su ci gaba da rayuwa yadda kowa ke rayuwa, amma a hana su yin wa'azi. Da musulunci ya yarda da wannan, dama ba ne wa'azi sai da izini. Ni yanzu ka gani ina certificate ɗin wa'azi, ina ɗauke da certificate ɗin wa'azi da ma'aikatar kula da wa'azi da masallatai ta bani yau kusan shekara 20 ina da takarda cewa in yi tafsiri an yarda zan iya, in yi wa'azi an yarda zan iya. Lokacin da El Rufai a Kaduna ya so ya kafa dokar wa'azi, sai ya bayar kuma suka ta ba dalilin hana wa'azi, ba dalilin ba da za su wa'azi. Nace hayya kai ne baka sani ba, amma ai da sun zo da daban daban ingantattu, ko zan ce ba mai wa'azi sai ce shugaba ko wani shugaba ya umurta ko mai riya, zaka wa'azi sai da izini, ba ka ake wa'azi ba. Sai muka buɗe masallacin nan, gwamnati ya zo ya buɗe mana masallacin nan, sai muka nemi izini tun daga mai anguwa har zuwa Tudun Wada, har zuwa Sarkin Katsina, har zuwa gwamna. Gwamnan ya rima ba kuɗin zuwa masallacin nan, dan mu muna da muna biyayya. Sannan ruwan masallaci da yake suka, an ruwan masallaci El Rufa'i ya zuba da corona yake yaki ba, yana yaki ne da musulunci da musulmi. Kaduna ka fara ba da umarni a ruwan masallaci. Farko yadda ka fara ba da umarni a ruwan masallatai Makka da Madina ne, masallacin harami da masallacin Annabi. Duk ko malaman Makka da malaman da suke ba da wannan fatawar, kai ka san ko kasan su cike zuwa kai ba. Sun ga ayoyin Qur'ani, sun ga hadisai, amma ya wautar da su, ya ce hauka suka yi, ya ce ƙarya suka ga mutane. Har malamai ba su kuɓuta daga Bello Yabo ba. Har abokinsa, malaminsa, wanda tare suke kan wannan ra'ayi, Malam Musa Lukuwa, yayi lokacin da ke suka Musa Lukuwa. Cewa Malam Musa Lukuwa, jiya mun yi awa 2 ga waya muna magana, sai kati ya kare da sa kati shara, sai muka kare dole dare wallahi muna magana da Malam Musa Lukuwa. Shi ma Bello ya kira shi, ya ce mana yana asibiti, amma da ya dawo zai kira ni. Da Kafin da muke ta magana har Shehu yayi da zagi na. To ƴan uwan musulmi, wannan mataki na farko ne kamata gwamnati za su doka kenan. Duk wata jiha a Najeriya da wani malami ya wa'azi ke cewa na zagin gwamnati, yana zagin shugabanni ko sarakunan musulunci, ba ɗauki matakin dakatar da shi, za a rufe sharrin shi, a rufe hanyar da zai bi ya zuga mutane nan gaba ki ayi zanga-zanga a Najeriya. Abu na biyu, ko a je a kai shi gidan yari, gidan kaso, gidan maza, har ya mutu can, a dakatar da sharrin shi. Wannan ba yana faɗa ba ne don ra'ayi ko don suka ko don reni. Wannan shine fitowar malaman Saudiya. An samu irin Bello Yabo a Saudiya wanda su suna da karatu ba irin shi ba ne, amma sun bi hanyar aiki ikhwan. Kaga akwai Salman al-Auda, akwai Safar al-Hawali, akwai Nasir al-Umar, akwai Aid al-Qarni, akwai Iwa al-Qarni da sauransu, akwai Muhammad al-Hanifi. Bin ba tun yana da rai ya ce Salman al-Auda, Nasir al-Umar, Aid al-Qarni, ya ce wannan maballaka ne suna sukar gwamnati. Zamanin sarki Fahad ya ce wa'annan mutane a je a tsare su, kar a fito su da kurkuku sai sun tuba, sai sun gyara aiki. A kurkuku suka tuba, saboda aka zo suka zo kai zamani da sarki Abdullah, ana nan ana nan sarki Salman ya zo, har inda ya zo ya tsaye da ɗan shi a matsayin mataimakin shi. Wannan ba kuskure ba ne. A cikin musulunci ya yarda dori doki dora, wanda muka taɓa kuma magana a baya. Yana halatta sarki ya ɗauki wani ya ce kai nika suka gaje ni. Muawiya ibn Abi Sufyan yayi haka, ya sa Yazid dan shi. Sarakunan daular Umawiyya, Abbasiyya sun yi haka. Ba ga musulunci ko suke ba laifi ba ne, shugaba ya zaɓi wanda zai gaje shi. To nan fa sai suka fara magana, suka ta soke soke, suka ta soke soke, ta gwamnati Saudiya ta fara umarni a kama wanda ba san dalili ba, su ce kaga wannan dan sarkin nan ya kawo fitina, ya buɗe sinima, ya buɗe wani rawa, ya buɗe, ya ba mata ya dama tuka mota, ya yi kaza, ya yi kaza. To amma wai gashi nan yanzu kuma sai a rinka ana kakka masu. Har wani zanga zanga Saudiya, Saudiya har zanga zanga, an yi zanga zanga ta baki, ta magana da suka gwamnati, aka zo kuma aka fara aiki. Inda ba hankali ba da shi ga wato kasa mai tsarki ta riƙe ce, an koma ba Makka ba Madina, burin kafirai ya shigo. Sannan irin wa'annan maganganun suka ga shugabanci abin da ya haifarwa kenan, zubar da jini, rabar kan al'umma, ba makiya kafirai dama shigo ƙasar musulmi. Sannan duk wanda ya ɗauki wannan hanya ta suka shugabanci da shugabanni, wallahi alladhi la ilaha ghairu zai rabbanta, zai cin nasara. In dai Bello Yabo bai bari ba da ire-iren shi, ku dubi ƙarshen su, wallahi ba ƙarshen ƙwarai. An samu ɗaiɗaikun mutane daban-daban a tarihin musulunci tare da shugabanci da shugabanni suka dinga duka, ƙarshe Allah zai gama da su. Ku dubi kissar Abdurrahman ibn al-Ash'ath a cikin Al-Bidayah wa Nihaya ta Ibn Kathir rahimahullah. Ku dubi wanda suka yi ma Yazid ibn Muawiya abun nan, suka rena shi har suka yi mashi mubaya, abin da wannan ya haihuwar wanda har ya sa ya zama sanadiyar wannan rikici, ya zama sanadiyar kashe jikan manzon Allah Husaini ibn Ali ibn Abi Talib, Allah ya kara masa. To wallahi magana ba ta wasa bace ɗan uwa. Suna ɗaukar fadanci muke yi, wani abu muke nema, kusanci muke nema, ko mun kalo muke nema, ko kwaɗe muke da shi. Na rantse da Allah, baka san ni ba ne, baka san ire-ire na ba ne, sai zan ce wannan tunani. Mu wannan akida ce a wajen mu, shugaba mu mutunta shi, mu girmama shi, mu yi kira zuwa ga girmama shi da mutunta shi, mu yi kira zuwa ga ayi addu'a, ayi fata alkhairi, Allah ya gama lafiya. Kuma shugabanni gaba ɗaya wa'ancan da suka gabata na musulunci da wa'annan na demokuraɗiyya, in dai musulmi ne suna sallah, a daga ce a bisa musu da'a, ka a musu zanga-zanga, ka a musu fito na fito. Jama'a ku yi haƙuri, abin yana da zafi ne, ina ganin lokaci ko na san na ci lokacin ku, na san na wuce da ya kamata, amma dole in yi dan abin yana da zafi. Mabannaci da aka samu a Sokoto yana barnar da zaka ke tada fitina a Najeriya. Allah ya kare halittar shi, Allah ya dakatar da sharrin shi daga al'ummar musulmi da kuma shugabannin musulunci. Kuma ila salatu wa kuma.